Unwani matashiya take na hudubar mu ta yau ita ce laifin da muke da shi gaba ɗaya wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Jinayatuna fi haqqi kathirin min al-aulad. Laifin da muke da shi a cikin haƙƙin da yawa daga cikin 'ya'yanmu. In ka kalli wannan zamanin, majority mutumin da ya haura shekara 40, illa ɗaiɗaiku daga cikinmu, wallahi za a ga tarbiyyar da yake ba 'ya'yan shi ba ita iyayen suka ba shi ba. Kowannen mu iyayenmu sun ba mu tarbiyya, ba mu ashaliya, ba mu yawon banza akan titi, bal ba ma a barin ka riƙa yawo da gajeren wando matakar ka kai wani lokaci, ba a barin ka da su ma mata tare da yawa, ba a kaza, ba a kaza. To da yawan mu yau mun afka cikin wani bala'i da rudin ƙwaƙwalwa dangane da 'ya'yanmu. Allah ya kare mu. Bayan godiya ga Allah da neman tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huɗu ba ta ce mu ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Abinda Allah ya yi tanadi ga masu tsoron Allah shine aljanna. Kuma Allah ya faɗa mana a cikin suratul Nazi'at, ya ce dukkanin wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah ya hana wa zuciyarsa abin da take so, to ya sani aljanna ce makomarsa. Galibi a yau mun wayi gari abin da Qur'ani ya faɗa yana gaskata a kanmu. Rayuwar duniya yau ta koma alfahari ne hatta da 'ya'ya. Na fi ka 'ya'ya ko kafi ni 'ya'ya. Alfahari ne hatta da ɗana yayi kaza. Kana alfahari ɗanka yayi digiri, yayi mastarin, yau dakta ne, amma na banza, ba na Qur'ani ba na hadisin Annabi ba. Kuma har kana daga baki kana dariya. Ire-iren shi ne sai mutum ya zama gwamna bai iya karanta Fatiha ba, mutum ya zama shugaban ƙasa bai iya sabbihi isma rabbikal a'la ba. Me amfanin sa a duniya ba tana a lahira? Yayi digiri 100 akan ko ne, amma a ce daga alamtar kai zuwa minal jannati wa nas ta gagare, ina amfanin digirin? Da wannan digirin ba ga naira 5 ba. To yau galibin mutane haka suka mai da 'ya'yayensu. Ku sai musu motoci, ku ba su kuɗaɗe, ku mai da su 'yan iska a gari, kuma kana jiran gobe alƙiyama ka shiga gidan aljanna. Wallahi ƙarya kake, baka isa ba, wallahi baka shiga. Mu saurari abin da huɗu ba ta ce. ‘Yan uwa masu imani, wanda ya kalli halin da muke ciki yau dangane da ƙananan yaranmu da 'yan yaranmu 'yan matasa waɗanda suke dab da shekarun balaga da kuma kusa da shekarun balaga, shekara 15, 16 zuwa shekara 20, zai ga lallai laifin da iyaye suke yi a yau ya cancanci kowa a kai shi prison a ɗaure. Domin da gwamnatin da muke yi a Najeriya irin gwamnatin musulunci ce, iyayen da za a ɗaure daga gwamnoni zuwa ministoci zuwa 'yan majalisa, wallahi Allah ya yi yawa da su. Dalilin da zai sa ɗaure su, wulaƙanta 'ya'yansu. Za ka tura ɗa ko Ingila ko Amerika ko ina ne ya je yau karatu, amma a can ɗin baka san da wa yake tarbiyya ba. Ya gama shan koken, ya zama matsiyaci ɗan sara suka, kuma ya dawo ƙasar. Kuma kafin ya dawo an sai masa garin gareriyar mota, an ba shi kuɗi, yana ma da gida nashi tun bai aure ba. Kai haka babanka ya maka? Dan duniya ta ruɗa ka samu mulki ko ka samu kuɗi? Ka sani rayuwar duniya aikin banza ce, duk tsiya wata sai ka kwana cikin kabari, kuma in an je lahira ba a dawowa duniya wallahi. To lallai in kowannen mu ya kalli halin da muke ciki yau dangane da 'ya'yanmu, zai ga lallai laifin da muke aikata ba ɗan ƙarami ba ne ba. Tauyewar da yawan mu suke wajen tarbiyyar 'ya'yansu ya kai matsayin a ce sun aikata babbar jarima. In an ce jarima a musulunci, abin da ya cancanci a zartar maka da hukunci. Mu saurari abin da huɗu ba take cewa. A yau za ka samu da yawa daga cikin gidaje sai wanda Allah ya kare shi, Allah ya kare mu. Za ka sami yaro ƙarami ɗan shekara 10, shekara 12, 13 zuwa 15 har zuwa 20, yana da falleliyar wayar da wani magidancin bai isa ya mallake ta ba. A ɗakin da yake kwana, mahaifinsa ya sa musu satellite, ya bar su da ita. Bal suna ma da kwamfuta, an bar su da ita bila hasibin wala raqib. Ba mai zuwa ya bincika wayar, ba mai zuwa ya kalli me suke kallo, ba mai duba me suke yi. Su ma suna da yanci. Kai bakka da hankali. Yanzu constitution din Najeriya ya baka yanci irin shi Qur'ani ya baka? Dan an ce in kai shekara 18 a turanci ko me kaga dama ka yi, kana tsammanin har Qur'ani ya gaya maka? Na rantse da Allah wannan wauta ce yan uwa. Babu wani yanci da ya ce ka ƙyale ɗanka ya duk abin da ya ga dama, babu shi a musulunci, babu wannan yancin. Mutum zai sayo, za ka samu yara ƙanana a gaban manyan wayoyi, a gaban faifan talabishin, a gaban laptop, yuqallibu baramijit tafa.
Za ga yaro a wayarsa da laptop ɗinsa yana juyawa a waɗansu website da waɗansu social media da aka yi creating ɗinsu na lalacewa, ka TikTok, kamar TikTok, irin su Bigo da makamantansu. Za ga yaro yana shiga inda ya ga dama, la muwajjahin, baya da wanda yake nuna masa ya shiga nan, kada ka shiga nan. La nasihin, baya da mai nasiha mai cewa in in kiyayi kaza. Wala ɗabib, baya da likitan da yake control ɗin zuciyarsa. In shan taba ya kallo a cikin TV, yana son sai ya koyi irinta. Idan wata tafiya ya ga ana yi ana caccaka akan titi, yana son sai ya koya. Ba ruwan ubansa da shi. Zai fito da mota daga gida, uba zai shiga, dole uban ya koma baya, shi ya fito sannan tukuna ya shiga. Dan yanzu ba gidanka ba ne kai kaɗai, gidansu ne. Ka kiye maka tawaye, wallahi kai da aljanna sai labari. In za ka gyara, ka gyara. Irin waɗannan wuraren zaman da muke gani, mun shigo mun bar dattawa a ƙauye. Hudu ba tana zuwa a kanta, kowa ya zama ɗan duniya, ka bar dattawanka a ƙauye. Mutane mun zama illa ƙalilan minna, saboda da ka leƙo sai kan titi, dattawa na can cikin toka da hayaƙi. Kai ka bar 'ya'yanka a wulaƙance, wanda ba haka iyayenka suka baka ba. Wallahi wani mu ba zai iya zuwa garin su wajen iyayensa da 'ya'yansa ba, dan daga gani an san ba tarbiyyar da aka ba shi kenan ba. Sannan shi wannan yaron an bar shi tare da jahilcinsa na shari'a, bai san shari'a ba. Sannan kuma babansa ya rafkana, shi ma baban baya da cikakken ilimi a shari'ar. Bal shi yaron baya bambancewa tsakanin mai kyau da mara kyau, baya bambancewa tsakanin halal da haram, kuma uban bai taba nuna masa ba. Yau hannun waye gari za ka samu da yawa daga cikin 'ya'yanmu ƙanana, akwai wanda ya iya shiga website na batsa daban-daban, ba wani da baibayi, ba wata iyaka. Yau mun waye gari akwai waɗanda daga cikin yara suke kallon tashoshi ko a wayoyi ko a laptop ko a cikin talabishin, waɗanda suke keta ɗabi'u, su lalata alfarma, su zubar da mutunci, ta sa zuciya ta yi baƙi ƙirin, ta canza ɗabi'ar ɗan adam, ta canza masa tunani, ta tare da shekarunsa ƙarami ne, shekarunsa ƙanana, abin da yake kallo ya wuce hankalinsa, ya wuce tunaninsa. Ku sa wani misali, kusan kowannenmu yana da shi. Na ɗaya, kalli wannan sakarar la'anan ne tashar ta Arewa 24 da ake kallo a cikin gidajenmu. Ta ja matasa da yawa sun lalace wajen aski. Wannan fadan ma ana yi da yaransu. Ta ja matasa da yawa sun lalace wajen tafiya, kaga matashi yana wata tafiya wani haka haka yana karkacewa. Ta ja matasa da yawa sun lalace, kowa hip hop, kowa ɗan duniya, kowa ɗan tasha, kuma iyaye na kallo. To wannan tashar ita dan kana jin yaranta, to ka kai shi ya koyo turanci, watakila makaranta kake biya mai tsadar tsiya ta Abacha da Efagaha, ba ta alif an baki wausal ba. Daman makarantar islamiyya, wani tun da Allah ya kaddara ya yi arziki yana da 'ya'ya sama da 10 da yake biya makarantar boko, bai taɓa biyan 100,000 a makarantar islamiyya ba, amma a boko ya biya sama da miliyan 2. Kuma shi ma nan tikiti yake nema wajen manzon Allah su shiga aljanna tare. Har in ana wa'azi ka riƙa miƙe wuya in an ce aljanna. A hakan kana ba Allah naira 10,000, kana ba bature naira miliyan 20, ka ce za ka shiga aljanna tare da Muhammadu Rasulullah. Ba a ƙi ba dukkanin ilimi ka yi, a yi ilimi a waye, kada mu zama gidadawa. Amma billahi azimi, ilimin da ya fi kowane ilimi wayewa, ilimin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Shi fa kai da kai wani ilimin da ba Qur'ani ba sunnar Manzon Allah, ya alamuna zahiran min al-ayatid duniya, duniyar kadai ka sani. Wanda ya yi ilimin Qur'ani ganin ka yake haka, shi ya san asalinka, ya san tsakiyarka, ya san ƙarshenka. Bal a ɗabi'unka ma in ya haɗa da ayoyi da hadisi, yana iya maka hukunci da cewa in ka mutu a haka watakila ka zama ɗan aljanna, ko in ka mutu a haka ka zama ɗan wuta, saboda ayoyi da hadisai. To da haka da ka ba ɗanka ilimin Ƙur'ani, duk wani ilimi kawai normal, duk wani ilimi simple ne. Kai ka san dai baka cewa mu jakkai ne ba mu iya turanci ba, ko yaya dai mun dan iya wani abu, amma ba mu taɓa leƙawa boko an koya mana wani abu wai shi English ba. Ƙur'anin nan ne shine manual na addinin musulunci, automatical ne dukkanin sauran ilimi. Dan da ka gama da Ƙur'ani ka gama da komai insha Allah. To ka bar ɗanka babu Ƙur'ani, ka ƙyale shi a gaban babbar waya, babbar talabishin, saboda babban ɗa ne yana gaban babbar harka. Haba, babbar harka za ka je kai bayani. Yau wannan ya shiga a cikin gidajenmu, ‘ya'yanmu mazajensu da matayensu za su riƙa ba da labari na batsa da baki saboda abin da suka kallo a fina-finai, wanda labarin ɗan shekara 40 ne ya kamata ya ba da shi.
Amma sai ka ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 12 yana ba da labarin soyayya wacce babarsa wallahi bata santa ba, wallahi babansa bai iya ta ba. Yarinya ya shekara 10, 11, 12, yaro ɗan shekara 14, 15 ya san yadda ake mu'amala auratayya da mace, inda babarsa za zauna ko babansa zai iya koya masa. Kuma waye sababi? Amsa na zuwa a gaba. Kai yau za ka samu daga cikin gidajenmu akwai gidaje da yawa na 'ya'yan musulmi wanda yaro zai fita lokacin da ya ga dama, zai dawo lokacin da ya ga dama, zai yi aboki da wanda ya ga dama, zai yi mu'amala da wanda ya ga dama, ba wanda yake kula da shi, ba mai sa masa ido, ba mai bibiyarsa. Bal a cikin unguwa kenan, amma in ya fita kan titi, wallahi haddith wala haraj, abinda za ka gani zai baka mamaki, komai zai iya yi. Sannan bayan haka sai mu riƙa tambayar junanmu, wallahi tarbiyya ta lalace, wallahi this is nonsense, yeah, kaza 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 kaza, ɗabi'ar yara yanzu ta canza, mu da muna yara ba haka muke ba, mu ladabinsu ya canza. Muna tambayar kanmu, yau za ka ga ‘ya'ya saboda lalacewar tarbiyya, irin ‘ya'yan da aka bar su a haka, yaro bai darata ubansa, bai darata makwabcin ubansa, bai darata abokin babansa, bai darata dangin babansa, bal uban ne ma ya fi nuna masa darajar sama da ‘yan uwansa. Ba ruwanka da ‘yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, kai ‘ya'yanka kai suka sani, kai ne uba. Kai yau an wayi gari yara da yawa har ba su raina hukumomi ma, musamman kashirat kamar 'yan sanda, saboda watakila su ma da yawa daga cikin 'yan sandan sun saki kansu. Yaran da ke shaye-shaye ko suke sata a cikin unguwa ko a cikin gari, kun san su nawa za su ba ku in an sato kashi mu raba ko ya za a yi. Don haka har ya zama mutum dan an ci ga jami'ai nan ko wiwi ce a hannunsa bai damuwa, ya san ai 'yan hannu ne, we are together. Ko saboda ɗa yana jin babansa wane ne, babansa zai bashi kariya. Ko da ya zo da an ce ɗan wane ne, za a ce a me yasa kake haka, shikenan ba abin da za a masa. To muna tambayar kanmu, wai menene ya jawo mana irin wannan? Amsar ita ce abin da Suratu Ali Imran ta faɗa, qul huwa min indi anfusikum, daga gare mu ne. Wallahi ba wanda ya lalata mana tarbiyya, wallahi babu wani zamani da ya lalace, wallahi mu muka lalace. Ina ƙara jaddadawa, duk mutumin da ya haura shekara 40, in ka kalle iyayenka, wallahi irin tarbiyyar da kai ba su ba ita iyayenka suka baka ba, sai ɗaiɗaiku daga cikin mu. Dan duk yanda za a yi akwai na kirki. Me ya jawo mana haka? Daga gare mu ne, saboda mummunar tarbiyyar da ake bayarwa yau a yawa daga cikin gidaje, saboda yadda muke tauye haƙƙin ƴaƴayenmu wajen ba su tarbiyya, saboda yadda muke tsayuwa wajen kiyaye su akan addinin Allah, saboda yadda muke tozartar da tarbiyyarsu, saboda yadda muke tozartar da amanar da Allah ya ba da ta akan mu. Dan mu sani ƴaƴan da Allah ya ba mu amana ne. Gobe alƙiyama sai Allah ya tambaye mu, kullukum ra'in wa kullu, kowannen mu sai an tambaye ƴaƴanka ya kai da su. Kada ka manta, ba tarbiyya ba, abincin da kake ciyar da 'ya'yanka sai an tambaye ka gobe alkiyama ta ina ka samo shi. Ya tabbata a hadisin manzon Allah, annabi ya ce ɗa zai iyali za su damƙo babansu gobe alkiyama, su zo da shi gaban Allah su ce, ya Allah, a tambayi babanmu me yasa ya ciyar da mu haramun ba mu sani ba. Wannan akan abin da ka ciyar da su, me kai tsammanin dangane tarbiyya? Yaya za mu yi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce, ya ku waɗanda ku yi imani, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzon Allah, kada ku ha'inci amanar da Allah ya baku alhali kuna sani. Matanmu da 'ya'yanmu amana ce Allah ya ba mu, kowanne sai ya tambaye mu gobe alkiyama. Ya bayin Allah, mutumin da ya tsaya ya kalli Qur'ani da sunna, ya kalli tarihi, zai ga cewa a da wallahi ana ba da kyakkyawar tarbiyya mai makura ga 'ya'ya ƙanana. Za mu ga lallai akwai buƙata sosai wajen jawo 'ya'yanmu ba su tarbiyya, wanda wannan shi yake haɓaka baya mai kyau irin wanda Allah da manzon Allah suke santa. Ku yi haƙuri, in kana so ka fahimci addini sai ka tuna, kada ka riƙa hararo garin Makka, garin Madina inda manzon Allah ya zauna, hararo jihar ka, ƙasar ka. Shekara 30, 40 da suka wuce baya, haka tarbiyyar mu take. A hanya idan yaro ya ga babba yana zuwa zai koma gefe, sai babban ya wuce ya wuce. Idan mutum ya zo ya ga manya a zaune sun yi shimfiɗa sun zauna, saboda tsabar tarbiyya, ba haramun ba ne ya wuce takalmi, amma tarbiyya ce da iyaye suka bamu, sai ya cire takalmi ya riƙe a hannu. Yanzu ɗanka zai shigo cikin falonka kana zaune da takalminsa kwaraf kwaraf kwaraf, baba good morning, Eh, kai ma bature ne, ba ba ba, ba kaifa hal, babu kaifa anta, kai ma shi ka fi so, kana jin daɗi yayi turanci. Eh, nonsense. Za ka gane gobe alkiyama kuskure ne wannan kake yi, ba ɗan ƙarami ba. Wallahi kuskure ne. Mala'iku tu larabawa ne, larabci za su ma gobe alkiyama. Annabi Muhammadu balarabe ne, alqur'ani balarabe ne, sallar da muke yi da larabci muke yi, yaren yan aljanna larabci ne. Ka zauna baka iya larabci ba ko kaɗan kana dariya, duk gidanka turanci ake yi. Duk wanda ya tuna baya, Bahaushe ce wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. In muka tuna tarbiyyar manyan mu ba haka suka yi ba. Za ka samu duk yadda mutum da ya lalace ko bai je makaranta, za ga shi ma in ya koma wani ruwa ƙauye dan wani malam malami ne, saboda a gidansu ya taso ya ga ana karatu, ko da kai shi makaranta aka yi ya ƙi, ya iya daidai gwargwado. Mu duba yadda annabawan Allah suke neman taimako. Ba wai za ka zauna ba ne muka ce wallahi 'ya'yan neman sa tarbiyya sun ƙi. Sai ka riƙa addu'a a gida, ka yi ƙoƙarinka, kuma ka riƙa addu'a akan Allah ya tarbiyyantar maka da su. Ƙoƙarinka bai sa 'ya'yan su tarbiyyantu. Inda ƙoƙari yana sawa ɗa ya zama mai tarbiyya, da ɗan annabi Nuhu bai fanɗare ba, da ɗan annabi kai wannan Lut bai fanɗare ba, ɗan annabi Nuhu ɗin da bai fanɗare ba, matar annabi Lut da bata fanɗare ba. Mu duba Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati, ya Allah ni da zuriyata Allah ka sanya mu cikin masu tsayar da sallah. Iya gidajen da in ka ɗauki wannan titin, ku yi haƙuri wanda zan yi misali da gidajen ku, ban san gidanka ba, daga nan bakin titin zuwa ƙarshe, da nan bakin titin gabacin masallacin nan da yamma kudu da arewa, da kowa zai fito da 'ya'yansa a zo masallaci, da duk sallah sai masallacin ya kusa cika. Amma kuna ina? Kana wajen aiki sai dare ka dawo. Can aikin kana gudun kada gwamnati ta maka screening, amma baka jin tsoron screening ɗin gaban Allah gobe alƙiyama. Nan mutum ne ɗan uwanka zai maka screening ɗin, can mala'iku ne ga Allah kuma. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah wajnubni wa bani, ya Allah ni da ƴaƴana Allah ka kare mu daga bautar gumaka. Ma'ana duk abin da zai zama sharri Allah ya kare mu. Yana addu'a dan ƴaƴansa su zama na kirki, amma bai taba addu'a kan ƴaƴansa su lalace ba. Sai dai yau da yawa gidaje da yawa Allah ya shirye su, za ka ga mutum da yawa ya aikata mummunan laifi saboda mummunan addu'ar da yake wa ƴaƴansa. Shaidi dan banza, tsinanne, Allah wadaranka, baka da mutunci, ka lalace. Kalma ne uba yake faɗi ko uwa, kuma a hankali rimaci tana cin ɗaki, a hankali za ta kada shi. Kai kake faɗin kalmar shegen ɗa ne, bai da mutunci, ɗan banza ne, lalatacce ne. Wallahi na yi imani da Allah babanka bai taɓa gaya maka haka ba. Uwa ce take faɗi a cikin gida, shegiya ce, ‘yar banza ce, batta da mutunci. Kuma sai ranar da yaron ya lalace a dinga kwana, wallahi ya fi ƙarfin mu, wallahi ya zama ɗan iska. Kai kuma kai addu'a, ita ta yi addu'a, ku kuwa lalata shi da kanku. Kuma sai Allah ya ƙyale ku masa mummunan addu'a kun lalata shi. Annabin Allah Yaquba ya zo wajen mutuwa yake cewa ya bani ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum din, ku sani Allah ya zaba muku addini, kada ku yarda ku musu sai kuna musulmi. Yana ba da kulawa, matuƙar kulawa hatta zai bar duniya. Amma a yau da yawa daga cikin iyaye abin da suke damuwa da shi kawai, wane ne ƙwararre wajen ilimin da zai nuna wa ɗana duniya, a koya masa turanci, ya iya kasuwa, ya zama injiniya, ya zama likita, ya zama wacece, ya zama wacece. Buƙatar mu kenan. Ɗaiɗaiku ne ke zaɓar ina malami na Allah wanda zai koya ‘ya'yana hanyar gidan aljanna. Amma ana kashe kuɗi ana yin wancan. Wannan abin da kake ƙoƙarin sanar da ɗanka duniya ce, kana gudun kada a tambayi ɗanka ya ji kunya, har in za a yi jarabawa kana ɗauko masa wanda zai masa extra lesson wajen ya fahimta, amma baka taɓa tunanin tambayar da za ka amsa a gaban Allah ba dangane da 'ya'ya. Kuma dole waccan sai an yi ta. Wannan ta duniya Najeriya ce, kana iya biyan kuɗi ma wani ya zauna wa ɗanka jarabawa, amma gaban Allah fa kai za ka amsa da kanka. Kullu nafsin bima kasaba rahina. Amma bawan Allah Luqman shi da ya tashi Qur'ani ma hikaito mana, saboda mutumin kirki ne, yanda ya ba ɗansa tarbiyya sai da Qur'ani ya hikaito mana. Babba daga ciki ya ce ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada ka daka yi wa Allah shirka. Daga ciki abin da yake mafi tsada bayan ya karantar da shi kada yi wa Allah shirka, sai ce ya kai ɗana aqimis salata, ka tsayar da sallah. Yau za ka samu mutumin da yana da 'ya'ya sama da 10, bai taɓa tsaida su ba ya ce wa da ku je ku yi sallah, bai taɓa tada su da asuba ba ya ce ku je masallaci. Kai jama'a, anya da haka iyayenmu suka yi mana damar riƙa cika masallatai a lokacin sanyi ko da damana. Amma abin da yake cewa ɗana ka tsaye da sallah. Na biyu ya ce wa amur bil ma'ruf, ka yi umarni da abin da yake mai kyau.
Duk inda ka mutane, ka darata manya, ka darata na ƙasa da kai, ka mutunta al'umma, kai kaza. Wanha anil munkar, in kaga za a saba ma Allah, kai hani gwargwadon iyawarka. Sai kuma ya ce mi? Wasbir ala ma asaba, ka yi haƙuri da duk abin da ya same ka kan al'amarin duniya. Ka iya rasawa, ka iya samu, an iya zagin ka, an iya cin mutuncinka, an iya danne maka haƙƙinka. Ya ce ya ɗana, ka yi haƙuri. Wajibi ne akan kowane uba da kowace uwa mu yi ƙoƙarin duk da za mu iya wajen tarbiyyar 'ya'yanmu, saboda mu samu amfani ga jikin 'ya'yan a duniya, haka bayan mun mutu. Kai uba ko ke uwa, ku ne mafiya cin riba wajen amfanuwa da wahalar da kuka sha wajen tarbiyyar 'ya'yanku. Kuma idan kun yi haka, za gobe alkiyama mutuncinka zai barranta, za ka tsira a gaban Allah. Allah ba zai kama ka da laifin ka tauye haƙƙin ɗanka ba, baka bashi haƙƙinsa ba na tarbiyya. Kuma muna roƙon Allah kada Allah ya kaddara mana lalacewar yanmu. Idan har mutum bai ba da tarbiyya ba, to wannan yana da cikin babban laifin da mutum zai yi. Al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa duk wanda ya kawar da kai wajen fahimtar da yaransa ilimin addini, abin da zai amfane su duniyar su lahirar su, ya ƙyale yaransa haka nan kara zube, to wannan ya muna mummunar tarbiyya a gare su. Ya ƴan uwa masu albarka, Annabi Muhammad, bari mu shiga makarantar annabta, ka ji waɗansu yara dukkaninsu babu wanda ya kai shekara 20, ka ji yadda manzon Allah ya ba su tarbiyya. Na ɗaya, Ali ibn Abi Talib. Mun san Ali yana tasowa yana yaransa gidan Annabi ya tashi, ya ga Annabi daman yana musulmi kawai ya shi yasa malamai suka yi maganganu biyu, waɗansu suka ce ya musulunta yana ɗan yaro, waɗansu suka ce to mama wa yake magana ya musulunta, daman a musuluncin ya taso, wanda ya taso gidan Annabi Muhammad. Kada ku manta, ba faɗin matsayin shi za mu yi ba, haka ya taso a gaban Annabi har sai da ya kai wani yaƙi da aka je yaƙin Khaibar. Sahabbai sun taru, su Abubakar, su Umar, manya-manya, kowa na nan. Annabi ya ce gobe zan ba da tuta a hannun mutum, wani mutum wanda yana son Allah da Annabi, kuma Allah da Annabi suna son shi. Ku ji kalmar daga bakin Annabi, ma yantiqu anil hawa. Wani mutum da yake son Allah da Annabi, kuma Allah da Annabi suna son shi. Wai malamai suka ce wanne yafi falala? Kai ka so Allah da Annabi ko Allah da Annabi su soka? Ai ko kwatanta ba a yi, ai Allah da Annabi su soka yafi kowanne, kuma yafi ma daɗi. Kenan menene sahabbai suke kwaɗayi? Ruwayar ta ce cikin sahabbai a kwana kowa bai bacci ba, kowa jira yake Annabi da safe ya ce Allah sani ne. Umar ɗan Khattabi ya ce ban taɓa burin a bani wa matsayi ba irin yadda na yi wannan burin. Allah yana waye gari sai manzo Allah ya ce ina Ali ibn Abi Talib, sai ya bashi. Amma yaro ne ɗan ƙarami haka ya taso a gaban Annabi. A gurguje tambayi kanka, nima in tambayi kaina dangane da Usamatu ibn Zaid ibn Haris, wanda ake kiransa Al-Muhib ibn Al-Muhib, masoyi dan masoyin manzon Allah. Kada ku manta duk cikin Qur'ani a kira suna ƙarara babu wani sahabi da Allah ya kira sunansa ƙarara a cikin Qur'ani sai Zaid. Cikin suratul Ahzab, falamma qada Zaidun minha wataran, to shine baban Usamatu. Annabi yana son Usamatu, yana son babansa Zaid. Usamatu ya taso a gidan manzon Allah yana ƙarami, in Annabi zai yaki yake ɗauko takobi zai yaki, Annabi yana kama hannunsa ana mai da shi gida yana kuka. Bai kai shekara 18 ba a rayuwarsa sai da Annabi ya naɗa shi ya zama shine kwamanda na yaƙi, kuma a ciki akwai manyan sabon Annabi. Shekara 18. Kai ɗanka in banda yaƙin tsiya ba wanda ya iya, ya iya rashin mutunci, ya iya cin mutunci, amma karatun Qur'ani babu, darata ƴan uwanka babu, baranta ƴan uwan babarsa. Mu tambayi kanmu dangane da Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar, Umar din dan Khattabi. Abdullahi dan Umar ya aka rayar da shi a makarantar annabta? Yaro ne ƙarami, shekararsa 7 ya zo gaban manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illa wa anna muhammadar rasulullah. Kada ku manta lokacin da ake hijira zuwa Madina cikin wahala ake yi. Ku duba tazarar da ke tsakanin Makka da Madina. Abdullahi dan Umar yana dan yaro ya yi hijira ya tafi Madina wajen manzon Allah tun Umar bai tafi ba, ya riga babansa tafiya. Idan kana karatu a musulunci, ɗauki Muwaɗɗa Malik, ɗauki duk Bukhari, ɗauki Muslim, ɗauki kutubus sitta, ɗauki duk wani littafi, zaka ga babu wani babi daga cikin babin musulunci wanda Abdullahi dan Umar bai ruwaya daga Annabi ba kanta. Yana da cikin wanda suka kowa haddar hadisin Annabi. A gurguje, ɗauki wani yaro, tambayi kanka, nima in tambayi kana dangane da wani yaro a gaban Annabi. Annabi ya bar duniya ko shekara bai, ko balaga bai ba. La haula wala quwwata illa billah. Ku ji da kyau. Annabi ya bar duniya bai ma balaga ba. Shine wa? Abdullahi ibn Abbas, ibn ammi Rasulillah. Duk duniyar ilimi ana kiransa habrul umma wa turjamanil Qur'an, ma'ana malamin al'umma kuma masanin fassara alqur'ani. Amma duk darajar da ya samu har Annabi ya bar duniya bai kai shekarun balaga ba. Mu tambayi kanmu mana dangane da Amru ibn Salama.
Ya rayu a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana yaro dan ƙarami ya zo ya musulunta a gaban annabi da jama'a da yawa. Mutanen za su koma garin suka tambayi manzon Allah, annabi ya ce in ku je ku yi sallah ku nemi wani ya muku limanci. Suka ce wa zai mana limanci? Annabi ya ce ku nemi wanda ya fi ku hadda Qur'ani. Da aka bincika sai aka babu wanda ya fi hadda Qur'ani sai Amr ibn Salama, kuma a lokacin kwata-kwata shekarunsa 7. Shi ya riƙa wa mutanen garin su limanci. Ashe ya karɓa kallawa limanci ba babban riga bace, ba girman rawani ba ne. Limanci kawai ka iya Qur'ani, ka san Allah, ka san manzon Allah. In banda ma mun zama inda muke yaushe limanci zai zama mutum bai da Qur'ani ma ya je riƙa limanci? Abe yiwa. To ku duba, yaro ne dan ƙarami, dan shekara 7. Mu tambayi kanmu dai har yanzu dangane da waɗannan manya-manyan mutane, in za ka lissafo cikin sabai suna nan duk ba su kai shekarun balaga ba suka zama wani. Annabi ya bar duniya suna 'yan yara matasa. Shi yasa kaga shekarar Abubakar, shekarar Umar, musulunci ya yi tashin gwauron zaɓen da bai taɓa yi ba a duniya, saboda annabi ya bar duniya matasa ne zalla. Mu yau haka matasanmu suke, haka rayuwarmu take. Kada mu manta, duk yaron da ka gani yau, to fa gobe a kwana ta shine babba. Hatta a cikin gidan naka, in Allah ya maka tsawon kwana, sai ya zama shine babba. Dan kai za ka yi abu ka ce a kirawa ne, su suka san duniya, suka san rayuwa, wane ya kake gani za a yi? To kuma ƙarshe baka bai tarbiya ba, babu Qur'ani, babu hadisi. Ya za a iya ɗora gidanka akan qala Allahu qala Rasulullahi? Shine da kayi mata biyu, ƴaƴan can ɗakin daban, ƴaƴan can ɗakin, kana mutuwa gidan ya tarwatse, saboda babu tarbiya, baka ɗora su akan abin kirki ba. Babban ɗanka shi zai fara tara ƴan uwansa ya ce ba ruwanku da suwa ne, kada ku ƙara shiga harkar su. Ya ƙara tarwatsa gidan, baka ba shi Allah da manzon Allah ba. Shi yasa waɗannan suna yara a gaban annabi, annabi a cikin masallaci sai ya ɗauki mutum aka faɗa ya riƙa zagayawa da shi. Dubu Alhassan ibn Ali, dubu Alhussein ibn Ali, ɗaya daga cikin su annabi yana sallah ya zo ya hau gadon bayan annabi, annabi ya ki tasowa ma daga sujjada. Sai da annabi aka daɗe yaro ya sauka sannan annabi ya taso. Sahabbai irin kasan ba a rasa masu tsegumi cikin jama'a, wani ana sallah ya ga annabi an daɗe bai taso ba, sai ya ɗaga kansa, sai ya ga yaro a gadon bayan annabi ya ce tab, abin babba ne, sai mai da kai. Aka ci gaba da sallah. Da aka gama aka ce ya Rasulullahi, mun ga kai daɗe wanda baka taɓa yi ba a sujada, me ya faru? Ya ce wannan yaron ne ya hau gadon bayana, ban san abin da yake yi ba, na tsaya sai da ya gama. Wannan sabon ya ce na gani, kuma annabi ya ce ya sake sallah ba. Da wannan ne malamai suka ce in ka riga liman dagowa daga sujjada baka sani ba bisa kuskure, kawai sai ka mai da kanka, sallar ka ta yi. Ina fata mun fahimta. Amma mu duba wani irin matsayi ya samu kafin manzon Allah ya bar duniya, sai da ya ce wannan yaron ɗana shi zai zama sanadiyar shiryuwar al'umma guda biyu wanda za su yi fitina. Lokacin da fitina taso a cikin sabbai, waɗansu ba su yarda da shi ba, waɗansu sun yarda kamar ayyaki. Ya ce wai me ake yi ne? Ya sauka ya bar matsayin suka hau. Sai me? Ya ‘yan uwa, wannan huɗu ba ta ƙare ba, amma mu sani makarantar Alƙur'ani, makarantar koyon ladubba, makarantar koyon sallah ita ce babban makarantar da ya kamata kowanne mai sanya ɗansa a ciki. Bal mu fara daga kawunanmu. Me yasa mai Ahadari da ya buɗe littafinsa me ya fara da shi? Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farad ainihi ka ahkamis sala wat taharati was siyam. Yau ɗanka ya zama kai ba ma ɗan ba, kai ma shekarar ka 60 ko 55 ko 50, har hadarin ma baka sani ka dai san labarinsa, amma ka san awwalu ma yajibu, saboda mun daɗe ana faɗin ta a ƙasar Hausa. Yan uwa, makarantar Qur'ani da hadisin Annabi, Imamu Shafi'i yana ɗan yaro ya haddace Qur'ani ɗan shekara 7, yana shekara 7 ya haddace Qur'ani. Muwadda na Imam Malik, wanda yanzu in ba a gaban makarantar zaure kai ba sai ka je jami'a a ɗan sa maka wani abu, ko kuwa sai ka je makarantar gaba da sakandare in za ka yi diploma ko ka za ka yi wani sannan a sa maka shi, shi ma ba za a karanta maka min khilafin ila khilaf ba, waɗansu 'yan shafuffuka. Amma Imamu Shafi'i yana da shekara 10 ya haddace Muwadda Malik, shekara 10. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman sai yake cewa a duniya ban taɓa ganin ɗa mai basira wannan ɗan ba. Yau ba shine yake cewa Imamu Shafi'i wanda shugaban mazhabar Shafi'iyya ba. Wannan makarantar da muke ji ta sallah da hadisi da koyar da ladabi, ita ta fitar da Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda yana yaro ɗan shekara 12 aka ba shi limanci a Makka, a harami, a masallacin harami na Ka'aba. Wannan wata rana Ibn al-Jauzi yana ba da labari dangane da kansa, yake cewa malami na ina yaro, yana da wani malami wanda ake kiransa Al-Qasim al-Balkhi, shine babban malamin sa. Yace yana da shekara 13 malamin sa ya fara koya masa yadda ake rubutun huduba da yadda ake yin huduba gaban jama'a. Yana da wannan shekara 13, 14 yake yin sallah a masallacin da yake ɗauke da sama da mutum 40,000.
Yau gashi ka zama dingime mi, amma larabcin ma babu. Barantana wata huduwa, barantana wani aje taro ka ce a'udhu billahi innal hamdalillahi, kai larabci na minti 1 ka shiga uku. Da haka zaka amsa tafiyar mala'ika, tambayar mala'ika ya ce man rabbuka, a ce man rabbuka, ka ce naira 100. Wa ma dinuka, ka ce account bank. Wa ma nabiyika, ka ce BVN, my BVN. Lalle za ka yi bayani kenan. Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Amanar Allah ce Allah ya ba mu ƴaƴanmu, amanar Allah ce iyalinmu, amanar Allah ce akan mu. Waɗannan haƙoƙin mu sani, gobe alƙiyama Allah zai tambaye mu. Mu umarci yaranmu da sallah, mu umarce su da ayyukan alkhairi, mu ɗora su akan tarbiyya. Dolan kowane ɗayan mu ne, abu uku ne a gaban mu. Shawara ce a taƙaice. Ƴaƴanmu, ko ka sa malami ya zo karanta da su, sai ka riƙa zuwa kana zama, kaga wani karatu ake, me suke koyo, kuma ka riƙa neman malamin yana practical. Akar maka Allah, ina son gobe zan leƙo cikin aji, da Allah ka yi practical a gaban ka, a ce wane rukunan musulunci, rukunan imani, arkanul islam nawa ne, menene yake bata azumi, menene yake yayi tambayoyi, a tambayi kowa, mata da maza, ka ji a gaban ka, ka san malamin shi ma da gaske yake ko ƙarya yake. In bai yi baka ce akar maka Allah, ai gara musallame ka kawo wani, akwai yara wata biyu ke da akar maka Allah ba su iya rukunan musulunci da wani, ko ba haka ba ne? Wani yana iya zuwa ya je shirme kawai ake yi, daman shi ma mashirmaci ka ɗauka. To dole sai mun yi wannan in dai muna so mu kwanta a kabari lami lafiya. Dole sai mun yi wannan. Abu na biyu, dole sai mu riƙa sa 'ya'yanmu a gaba, muna kallon dawa suke, ina suke shiga, ina suke fita. A taƙaice, kada in cinye muku lokaci, lokaci ya ja. Wallahi haƙoƙi ne manya manya akan mu. Irin wannan huɗuba tana da cikin karantarwa mai tsada da galibi mutane muna kawar da kai da kansu. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka a rayuwarmu. Allah ya kare mu daga dukkanin fitina. Abinda muke nema na alkhairi, Allah ya sada mu da shi. Abinda muke jin tsoro na sharri, Allah kai mana maganin sa. Ya Allah, da mu da zuriyar mu, Allah ka dora mu akan tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da bayan bayan mu. Allah ka dora mu akan daidai. Allah ka sa goban mu tafi yau din mu. Allah ka sa jibin mu tafi goban mu. Allah ka sa mafi ranan mu ta alkhairi ranar da muke koma zuwa ga Allah. Ubangiji ta'ala, ka gafarta wa magabatan mu. Allah ka saka musu da mafi alkhairin abin da suka yi mana. Mu ma idan wa'adin mu ya zo, Allah ka kawo cika da imani. Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da yankin mu lafiya. Allah ka zaunar da al'ummar mu lafiya. Ya Allah, duk abin da zai daga hankalin musulmi, Allah ka yi mana maganin sa. Ya Allah, duk abin da musulmi suke so na alkhairi, Allah ka ba su shi. Ƴaƴa maza na musulmi, Ubangiji ta'ala, ka dora mana su akan tafarki madaidaici. Waɗanda suke da buƙatar aure, Allah ka arsa da mataye na alkhairi. Ƴaƴa mata na musulmi, duk waɗanda suke buƙatar aure, Allah ka arsa da mazaje na alkhairi. Waɗanda ba su kan tarbiyya ta ƙwarai, Ubangiji ta'ala, mun yi tawassuli da wannan lokaci, Allah ka dora su akan tafarki madaidaici. Waɗanda ba su da iyaye ko ƴan uwan da za su dora su akan daidai, Allah ka zame musu gata, Allah ka zame musu shugaba, Allah ka zame musu jagora. Ubangiji ta'ala, ka dora su akan abin da zai fi zama alkhairi a gare su da al'ummar su, duniyar su da lahirar su. Ya Allah, marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, duk wanda baya da jari, Allah ka ba shi jari. Waɗanda suke da shi, Allah ka sanya masa albarka. Ya Allah, duk wanda yake gidan haya, Allah ka arsa da nashi. Wanda yake da shi, Ubangiji ta'ala, ka ba shi zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda baya da haihuwa, Allah ka ba shi zuriya tayyiba. Duk wanda ka ba haihuwa, Ubangiji ka dora su akan tafarki madaidaici da shi da zuriyar. Ya Allah, ka sa ranar tashi alƙiyama ka haɗa mu da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka gafarta mana, ka sa mu gama duniya lafiya. Umu ila salatikum yaghfirullahu li wa lakum.